Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku, wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. A wannan karan za mu kawo muku manyan jarumai mata guda huɗu, wadda za ku gaya mana wacce kuka fi so ta fito a matsayin uwa, wato wacce take burge ku in ta fito a matsayin uwa. Kazalika wacce kuma take taka irin rawar da kuke buƙata ta taka a matsayin uwa, imma na ɓangaren ba da tarbiyya da nasiha da kuma nuna soyayya, imma ɓangaren nuna masifa da ƙiyayya da dukkan makamantansu. Farko dai, ba tare da mun ja ku da nisa ba, ga jaruma Hadiza Muhammad, wacce ta kanta za mu fara kafin na biyu. Jarumarmu kuma uwa ta biyu ita ce Hajara Usman. Hajara Usman, kamar yadda kowa ya sani, kowa dai zai iya yin alƙalanci akan abin da ya sani game da waɗannan jarumai da muke shirin kawo muku su guda huɗu. Kuma kowa yakan iya kallon fuskar kowace jaruma, daga bisani ya kalli yanayin mu'amalarta na zahiri, daga bisani kuma dai ya kalli yadda mu'amalarta take a wajen gudanar da sana'ar su ta shirya fina-finai, domin ta haka ne kurum zai ke kawo abin da muke ganin ya dace da siffofin waɗannan wato jarumai mata. Misali, abin da za a ɗauka shine kowa dai yana kallon fina-finai kuma zai ji cewa wannan tana taka muhimmiyar rawa. Ko da za a ce uwata ce, ba zan ji damuwa a raina ba saboda yadda take aikata abin alkhairi a matsayinta na uwa. Ta ukunsu ita ce jaruma Saratu Gidaɗo, wadda aka fi sani da Mama Daso. Mama Daso ikon Allah. Don haka ita ma dai tana cikin sahun waɗanda suke fitowa a matsayin uwa, wato iyaye mata. Shin ya kuke gani? Ina kuma za ku saka Mama Daso cikin iyaye da take fitowa? Sannan kazalika, ya yanayin acting ɗinta da basirarta take a cikin zukatanku? Shin in ta fito a uwa, ya kuke ji? Kuna ƙara ƙaunarta ne ko kuma kuna ƙara jin ba kwa santa sabida wata Allah muhimmiyar rawa da take iya takawa, imma wajen gina tarbiyya ko kuma rusa tarbiyya a bisa damar da ake bata a matsayin na uwa? Ya kuke kallon Mama Daso idan kuka ɗaura ta akan mizani kamar yadda muka ambata tun a farko kenan? To, uwa ta uku dai da za mu kawo mata sananniya ce, fuskarta kuma abar tunawa ce a tattare da ku a kowane lokaci, domin uwa ce wacce koyaushe fuskarta ɗauke take da annuri da farin ciki da walwala. Uwa ce da take taka rawa matuƙa wajen iya nuna abin da take so ta nuna a kuma a lokacin da aka umarce ta da ta nuna, imma wajen ba da ilimi, tarbiyya da nuna zamantakewa ga 'ya'yan da za su kasance da iyalansu. Ita ma dai uwa ce cikin jerin iyaye guda huɗu da muka ce za mu kawo. Ya kuke iya kallon wannan uwar da muka kawo? Ya kuke iya duba mu'amalarta a cikin harkar fina-finai? Ya kuke ganin irin role ɗin da take takawa? Shin in aka ce mahaifiya ce gare ku, a irin matakin role ɗin da take takawa, za ku yi na'am ko kuma za ku ji a'a, da dai a canza muku uwa? Ya rage gare.
Barkanku da zuwa tashar jaruman Kannywood T&K da ke jihar Kano da ke Najeriya.
Inna lillahi.